Akwai wani yanayi da ma'aurata suke shiga, yanda in miji ya shiga gaban matarsa zai maƙale. To idan hakan ya faru da kai, ta yaya za ka fitar da abin da ya kamata? To abin da yake faruwa shi ne, idan lokacin da namiji ya tashi sha'awar matarsa ya shige ta, gabansa yana tashi ne, gabansa ya kauri kuma ya ƙarfi ya kumbura. A wannan lokacin ne yadda jini yake kwaranyowa cikin gabanka, a lokacin ne gabanka zai ƙara ƙarfi da kuma kauri. A wannan lokacin, a lokacin da mijin yake saduwa, gaban yake saduwa, wannan yakan sa ya ƙara farjin mace. A lokacin kuma dama shi gaban mace tsoka ce a jikin wadda ita ma lokacin saduwa take ƙara cika ta matse gaban. Wani lokacin yayin saduwar sai gaban ya ƙara matsewa fiye da yadda ka saba shiga da. Hakan zai sa namiji ya maƙale a ciki har sai gaban ya koma yadda yake, ko kuma gabansa ya koma ƙarami, sannan zai iya zare azzakarin shi. To yawan yawanci maza ya fi faruwa ma ga irin karuwai haka. Ka je ka nemi karuwa a waje kuna saduwa da ita, wasu sai an ɗauke su ma an kai su asibiti. An yi aiki akan haka kafin gabansu ya fita daga jikin mace. To yin hakan ba wai zai ɗaga maka hankali haka, eh, hakan zai iya ɗaga maka hankali saboda ba ya saba faruwa ba ne, dole hankalinka zai tashi. Amma in ka zauna ka nutsu, kai tsam da ranka, ba abin damuwa ba ne. Don haka kai ma ma'aurata ma hakan yakan faruwa da su lokacin da sha'awa ya sha'awa, sha'awa mai ƙarfi ya kama ka, hakan yana iya maƙalewa a gaban mace. Abin da mutum ya kamata ya yi a wannan lokacin hakan ta same shi shine ya kwantar da hankalinsa, ya jira na wani lokaci kamar irin minti 30 haka, minti 20, ya danganta da yanayin da kake ciki. Damuwa ma zai iya ɗaga hankalinka. To a wannan lokacin za ka zauna kai tsam da ranka, ka kwantar da hankalinka, sai ka jira tsawon lokaci. Kar a ce za a saka ƙarfi, a cire da ƙarfi, ko kuma a ce za ka yi wani abun da zai iya cutar da gaban ita macen da kake saduwa da ita. Ka kwantar da hankalinka, kar ka ce za ka shafa wani abu. A'a, ka kwanta a kanta, in ma ita ce a kanka, in ma ita ne a kanka, ka kwanta zuwa ɗan wani lokaci kaɗan. Insha Allahu gaban nan zai dawo ya sace, zai sace daga yanda yake a lokacin da ya kumbura, zai dawo yanda yake normal, sai ka zare shi a cikin kwanciyar hankali. Mafi yawancin lokaci mutane in ba su kwantar da hankalinsu ba, hankali ya tashi, to a lokacin mutum abun ne yakan gane ƙarfin shi. To kuma ta yaya za ka ce za ka sa ƙarfi? Idan ka kwantar da hankalinka, ka ba da minti 30, insha Allahu zai fita ba tare da samun wata matsala a tare da kai ba.